To waye ya miki wannan ciki? Ko ka karfasa?
Ka san shi ne, baba?
Ko ka karfasa kuma? Kin san shi ne?
Lokacin tonon asiri na fa zai.
Ke kika je.
Ka taimaka min.
Ba zan iya ba.
Sauran kis in tona maka asiri. Duk duniya ta san cewa kai waye ne.
Wannan hanyar da kika ɗauko ba mai ɓillewa bacci ba.
Ina fata dai kana da labarin batan abu.
Wallahi na sani, wannan abubuwan namu ne da suke ta faruwa da wannan dangin namu. Wallahi ni abun hana rasa yadda zan yi.
Ashe kai da maci amana ce ban sani ba?
Binta, wace irin cin amana?
Babu aminci a wannan lokacin, daga mazan har matan.
Wannan shine abin da aka mun, amma wallahi ba zan haƙura ba.
Gaskiya ƙawata, kada ki haƙura.
Cikin waye ni dai na kasa ganewa. Ya abin yake ne komai ya dagule kansu. Cikin waye.
In na ƙara ganin ki tare da ɗana, sai na gama tattaka miki waya sannan zan sa aje a kawo min dangi ki. Fice ki bani waje.
Ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Dukkanin abin da ya faru na ji ne, na ji kuma na gani.
To bari ga maka wani magana. Wallahi duk irin abin da ka kai, duk irin abin da ka kai, wallahi zan yi maganin abu. Sha Allah zan yi maganin abu. Na baka kwana 4. Na baka kwana 4 ko? Zan zo. In na zo na same ta, za a san abin da aka yi da kai da ita da yariya karama. Ka saurare ni.
Ni na faɗa mai cewa ina zargin Mamu da shi wa yarinyar nan ciki, ya ce mun ba haka nan ba ne. Karima babu labarinta. Wayarta ma baya shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu babu wani labari da aka samu.
Waye cikin waye.
Yalla bai.
Barka da yamma.
Barka, bismillah mana. Bismillah mana. To ya aikin?
Alhamdulillah.
Ana Masha Allah.
Akramaka Allah. Eh, alhamdulillah. Barka da yamma.
To wannan bawan Allah mai mummunan laifin da kuke nema da kuka fito neman sa, Allah ya ba ku nasarar kamu.
Amin amin. Malam, haka san abin da muka fito.
Haba malam, kuma in Allah ya yarda da mutum ai sai dai ya addu'a kuma.
Gaskiya ne, wali yake.
Eh, ka san Allah ya yarda da mu shikenan.
Gaskiya.
Ina muku fatan alheri, Allah ya sa ku kama shi.
Amin amin malam. Amin, a
A ci gaba da ƙoƙari, ba komai. A ci gaba da zaga. Eh. Za ku daɗe ba ku kama shi ba, ku ci gaba da neman sa, ku ta neman sa kuna wahala kanku.
Mai gari, wannan mutumi dai ya addabe mu a gari, ya tattara fasfot ɗin mutane da kuɗaɗen mutane har 10 ya tafi da shi. Ni ban san ya zan yi ba yanzu, ban san me zan gaya wa wa'annan mutane ba. Wannan mutumin zaluncin ya yi yawa, mai gari, dan Allah a duba, a duba wannan al'amarin, a taimaka a samu wannan mutumin ya ba da haƙƙin mutane.
Za a taimake ke Hajiya Maryam, dakata da Allah. Ai abinki iskanci ne ba ganganci ba. Kin zauna a Madina, kin zauna a Makka, kin zauna a Jidda, kin zauna a Riyadh, kin zauna a Dubai, kin zauna a Qatar, a Qatar.
Duk ƙasashen Laraba nan ina ne ba san ki ba? Haka kawai ki tara fasfor wajen 10, mutum izo ya ƙwace. Wani irin ke wace irin kaucin sokuwa ce wannan? Wata irin kaucin sokuwa ne ba gidaje sha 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 solin solo biyo. Eh, ai duk inda ga ana cewa mata hajjaju, hajjaju, hajjaja, a banza ake ɗaukan hajjaji. Ya kamata ki koya wani ma yanda zai yi, ki koya masa hankali da wayewa da zaman duniya. Ko nan yan kura ka je ka zauna za ka yi wayo, amma ka zauna a ƙasashen Laraba ce babu basira, hankali, fasfor har 10 hannunki.
Wallahi mai gari, ban san da mai mutumin nan ya zo ba, don Allah a taimaka.
To.
Don Allah.
Zan shi. Ka buɗe baki kamar ka sa yalo a bakinka, ka buɗe baki kai magana.
Ina goge babur, na fito da shi daga cikin gida, ina goge shi.
Wato yaron nan ya fuskanci neman sa muke yi kenan. Na zo da rana, na zo da daddare, na zo da yamma. Ban same shi ba. Ga ma gurin kuma abu. Alaman ma baya zama kenan. To ai ba wani abu. Mu mun san yadda za mu bullo masa. Za mu kama shi kuwa ƙwarai da gaske. Tunda ya fuskanci muna neman sa, to bara mu canja wani salon. Na san yadda za mu yi da shi. Yau, kin gani? Kin san dai ba sai na ce ba. Kin riga kin san aikin da kin san dabarun da zaki yi. Ko ba haka ba? Ai, na san ke an daɗe a aikin nan sanda. Jiki ciki da ki same shi. Duk abin da za ki yaudaro shi, ki yaudaro shi. Tunda ya gagare mu ai sai mu kullo da wata dabara ko? Gaskiya. Wahalar da mutane. Yara mutane sun zama 'yan damfara a gari in banda harkar.
Wallahi Allah.
Yawwa. Mutumin banza, mutumin wofi. Zauna. Ya aiki wurin ka. Tsanin tukuna. Saurare ni. Kana nufin duk dabara da kake da shi ba mun fika dabara ba? Mu za ka raina hankali, mu za ka nuna cewa ba mu san aikin mu ba. In mun zo nan neman ka sai kai nan, in mun zo nan sai kai nan.
Ai
To ai baka sani ba, duk dabarar ka mu a karance kake a hannunmu. Duk wani abu da za ka yi a karance kake a hannunmu, mun san yadda za yi mu kama.
Ai jarin ne yalla bai babu shi sa wani abu.
To in mun je can ka gaya musu. Ka hannu. Hannunka. Mun je can ka gaya musu. Ba kuɗin nan.
Gaskiya bai dace ke mu. Ci amana.
Ranki daɗe. Zo mu je.
Za ba kawai zai ce ban ɗan mukulli kawai, ni kuma ɗauka na bashi, kawai na ga ya gudu.
Ga kanin ubanka duk kuna tsoron sa ka ɗauka ka bashi. To yau takurin ko yau an zo ƙarshe, zan nuna mutane ni din ne. Wallahi tallahi zan nuna ni din ne. Akwai rigar kakana wanda ya haifi ubana shekarar ta 240, tarihi aka nuna mana. Kullum na kai hannu sai uwata ta ce ka bari akwai lokaci. In na kai hannu sai uwata ta ce ka bari, to lokacin ya zo. Zan zo in sa ta muje dawar, ko ne in bata ko shi ya bata.
Allah ya taimaka mai gari. Mu dai dan Allah a taimaka mana a kamo wannan mutumin ya mayar mana da haƙƙo.
Babu abin da idame ku a nan, za ku zo gan shi yanda ake sa kabari a keji ike kuka, haka za ku zo gan shi a gabana. Ai mu gada muka yi ba koya muka yi ba, kuma abun ku akwai gangazi duk mu zan yi iya wannan yanda kuka san ake faɗan Badar haka za mu je mu yi da shi. Kuma wallahi ka faɗa zan ɗauko shi in goyo shi in ɗauro shi in kawo shi gari kowa ya gani, amma kowa sai ya tsaya matsayinsa daga yanzu. Yawwa, ku dai ku je, na sallame ku.
Mun gode.
Mun gode mai gari, Allah ya ba da sa'a.
Amin. Asiri na ya rufu, ba hikin mun addu'a ba, ni dan Allah zan yi. Kina magana kina kamar kashi ya kare a cikin ki. Ba jin ki.
Ranka ya daɗe mai gari. Gaskiya abin da ake yi a garin nan abin ya ci tura. Wannan ɓannar ta isa haka. A ce wai mutum ɗan adam yana tafiya ko kuma har gida a bi shi a yi mishi damfara. Haba sweetie. Wallahi 100,000 ba abin da za ta min, ya kamata a ce ka tura min 400,000. Eh, ina jin ka. To shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai na ji Allah ɗin. Malam, lafiya? Za ka shigo min cikin gida ba ko sallama ba tare da izini na ba?
Lafiya kenan ai. Abin da nake so da ke yanzu, da Allah shigo ki ɗauko min 100,000 nan, ko kuma ɗauko min da ATM ɗin da tare da rubuta min tare da PIN number ɗin. Ina jiran ki yanzu.
100,000?
Eh.
In rubuta maka?
Eh, ɗauko min da ATM ɗin da PIN number ɗin, za ki ɗauko min yanzu. Zan je in ciro su. Shiga ki ɗauko min, ina jiran ki. Sauri. Je ki, je ki, je ki, ina kan hanya. Ina jiran ki. Ki sauri baiwa Allah, ina jiran ki. Yawwa, kin kawo ko? To bani, bani su. Kar ki damu, kar ki damu, bani su.
Wannan wace rayuwa ce? Kamar ya zo min da rufin baki? Kai malam, ƙaramin ɗan iska, ƙaramin ɗan bariki, dama neman ka nake yi, Allah ya haɗa ni da kai. Wallahi tallahi in taƙa maka rashin kunya, ni a tsakiyar kasuwa aka haife ni. Saboda haka yau gani ga ka, Allah ya haɗa mu yau, mai ƙwatar ka a nan sai ya shirya sai ka ban kuɗi na.
A kan me haka?
Kamar ya akan me? Kuɗi na zaka bani.
Kuɗinki?
Kuɗi na zaka bani.
Kin san ko waye ni?
Kai ɗin waye? Kai ɗin banza? Har kai wani abu ne?
To shikenan, abin da nake so da ke, ba dai kuɗinki ba ne? Nawa ne kuɗin? Ba dai 100,000 ba ce?
Oke, ka san dama 100,000 ce, to ka bani.
Kwantar da hankalinki, ba ma 100 ba, har 200,000 zan baki. Kar ki damu.
Aikin banza, ƙaryar banza, to ka bani kuɗi.
Sake ni ki gani, zan baki. Eh, sake ni, kar ki damu. Kar ki damu.
Za ka bani kuɗi na ko?
Zan baki yanzu yanzu.
Za ka ban kuɗi na ko?
Na miki kama da wanda ba, kawai kar ki damu.
Kai? Eh, lallai na ga harkar bariki a gurin nan. Watan dama ya ce zai gwada min in ga ko shi waye. Tabɗijan, lallai na ga ko kai waye kuwa. Iye? Za mu sake haɗuwa ai wata rana, wallahi wannan mutumin muka kuma haɗuwa da shi ko wallahi ko ni ko kai za ka gane kuskurenka. Kan uba. Kai?